من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarce a wannan gurin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, da kuma baƙonmu Alhaji Bala Ishaq, ine muna cikakkiyar gaisuwar musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a yammacin Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu da addu'o'inmu. Gabanin fara karatu, zai sanarwar baƙonmu wanda ya tattaki daga Kano har zuwa nan Sokoto yau, kuma yanzu ne isuwar shi Sokoto, ko masauki bai sauka ba, yayi wajen tafsir. Su ne suka ɗauki nauyin tafsir a Jigawa State, wanda ban son in ce komai sai ranar rufewa zan yi cikakken bayani game da cewa su wane ne kuma wani irin ƙoƙari suke muna. Ranar rufewa zai yi wannan cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Gashi kuma sun same mu cikin tsananin zafi, duk da yake bana ba a yi zafin bara ba ko? Ga iya kwandishin ɗin namu kuma ɓarayi sun yi aikinsu, fanko ne kurum.
Barayi sun zo sun ɗauke. Malam Aminu ya faɗa mini jiya ma nan kamar zan suma. Akwai wata rana ran da nake karatu ma, wallahi sai na rasa inda nake. Farkowa kawai na ji kamar wanda ya suma ya farfado saboda tsananin zafi. Ina miƙewa, zufa ne ke zuba, zufa ne ke zuba. Lokacin na farfado ma ban san inda nake ba. Sannan na gano masallaci ne nake, na gano tafsir ne ake, na gano Ramadana ne, amma na rasa inda muka tsaya. Sai na sallame tafsir nan. Mutane suka taso daga ko'ina, ga shi an ciccika. Lokacin ba a yi wannan gyaran ba, an ciccika ko'ina masallaci, ya zama mutane suka taso. To akwai tsananin zafi Sokoto. Baƙinmu sai su yi haƙuri da yanayin garin. Kuma yanzu farawa ne, tunda muna cikin watan March ko farawa ne. Zafi Sokoto sai wuraren watan April, May, sa'an nan ne gari yake gasuwa sosai da sosai. Ga kuma mutane cikin tsananin talauci na gabashin Sokoto, kuma ga su cikin wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To akwai mutane biyu da suka yi tambaya wadda zan karɓa a gurguje saboda mahimmancin tambayoyinsu. Nikan ɗan duba daga cikin tambayoyin. Guda ma har ya yi aiki da wasu abubuwa wanda na ga cewa ya kamata yi magana a kai a gurguje. Mai tambaya dai na farko, abin da yake magana akan wanda aka haifa ba da uba ba, bi ma'ana wanda muke kira shege ko? Shi yana shiga aljanna ko bai shiga aljanna? Yana limanci ko bai limanci? Ana ba shi aure ko ba a ba shi aure? Saboda shi ya samu kanshi ciki irin wannan yanayin, mutane suna gudun shi kuma ba su ma'amalar mutunci da shi kamar yadda suke tsakanin junansu. An fahimci wannan? To ga yadda ya bayani dai akwai ban tausayi matuƙa. To ‘yan uwa musulmi, shege fa ba shine mai laifi ba. Da za a riƙi mai laifi da waɗanda suka yi aikin samar da shi, aikin haihuwar shi, da su ne masu laifi ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, hadisi na cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2186, ya ce shege bai da ko da ɗigo na kaso na zunubi na iyayen shi da suka yi zina suka haife shi haihuwa ta zina. Annabi ya ce shege bai da wannan laifin. Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora mishi ko da ɗigo ɗaya na laifi ba. Daidai yake da wanda yake da nasaba mai girma, wanda ke jin kanshi, ɗan babban gida, ɗan manyan mutane. An fahimci wannan? Ɗan limamai, ɗan sarakuna, daidai suke, saboda laifin mu yayi. Annabi da ya ba da amsar irin wannan tambayar wadda aka yi min yanzu, sai karanta aya Alkur'ani mai girma inda Allah Maɗaukakin sarki shi ma yake tabbatar da haka: wala taziru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taziru waziratun wizira ukhra. Wata rai mai ɗaukar kayan nauyi ba ta ɗaukar laifin wata. Shi dai shege ba shi ya aikata zina ba ko? Iyayen shi ne suka aikata, don haka laifi yana gare su. Sannan wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasula. Mun mu zama muna azaba ba, ban mu zama masu yi ma wani azaba ba sai mun aiko mishi manzo. In ya ƙi bin manzo, to shi laifin mai shege ya yi? Don haka shege daidai yake da kowa. Ina fatar an fahimta. Ya uwa, mu daina kyama zuwa gare su.
Idan shege ya zama musulmi ya yi karatu, sai ya zama limamin juma'a. Idan ɗan liman ya lalace ya bi duniya kuma, sai ya zama limamin me? Limamin gidan giya ko? Da haka akwai adalci cikin shari'ar musulunci. Ba shari'a ce da ke riƙon mutum a kan laifin da bai aikata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai mai tambaya ta biyu, shi kuma ya ce akwai wasu abubuwa waɗanda ake sha, waɗanda na taɓa bayani a barana ko bariya cewa waɗannan abubuwan suna ƙunshe da giya. Shine sai ɗauko wasu abubuwan sha guda biyu ya zo da su, yana tambaya da ire-irensu, shin waɗannan abubuwan giya ne ko ba giya ba ne? An fahimta? Kun gansu, ya ɗauko su ya zo da su. To kun gani, na yi boko, na san hukunce-hukuncen zamani, sa'an nan na san hukunce-hukuncen shari'a ta musulunci. Ba haka kurun za ka ɗauki product ka ɗaga ka ce wannan giya ba ne. Ga shi ga jikin product ɗin sun rubuta non-alcoholic. An gane? Ga shi sun rubuta non-alcoholic, sun ce ba giya ba ne. Duk da yake akwai masu rubuta non-alcoholic ɗin amma kuma giya ce. Wannan ma na san gaskiyar magana tun bai turo ba, shekara da shekaru na san gaskiyar maganar abin da ke cikin wannan. Amma dai ranar rufe karatu ita ce ya kamata mu yi magana akan al'amarin da ya shafi maye. Rana ce wadda za mu fitar da abubuwa da dama waɗanda mutane suke sha waɗanda akwai giya cikinsu. Wasunsu an rubuta non-alcoholic. Menene dalilin ce wasu non-alcoholic? Saboda sun yi riko da fatawar wasu malamai waɗanda ke ganin cewa idan ya kasance ka yi wani product, wani abin sha, sai ka ɗibi giya sai ka ɗan tarfa ciki, baka zuba da yawa ba, wadda ba ta bugarwa, to is non-alcoholic. Amma kuma fa akwai giya ciki amma ba mai iya bugar da mutane ba, shine ma'ana. An gane wannan? Akwai waɗanda ke rubuta non-alcoholic suna nufin akwai giya amma ba ta iya bugarwa, saboda akwai fatawar malamai waɗanda suka ce idan abin an sha baya bugarwa, ko da ko an tarfa giya ciki ba illa. Akwai waɗanda ke ganin cewa abin da duk ke da giya, komai ƙanƙancinta, in dai akwai giya ciki, to a bar wannan abin laifi ne. Ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. An fahimci wannan? Sannan za a samu abubuwan sha da dama waɗanda mutane ke sha waɗanda yake akwai giya ciki. Don shi ma na zaɓi ya zamo karatunmu na rufewa, in Allah ya nufa, ya kasance game da abin da ya shafi giya. Sai zan mun fito da wuri domin mu fito da abubuwa da dama bayan mun yi bincike ga abin da ya shafi shari'a wannan ta zamani. An fahimci wannan? Domin akwai waɗanda suke masana ne ga al'amarin da ya shafi shari'a ta zamani. Akwai masana, akwai kuma dai mashawarta da makamantansu. In mun gama dai, daga ƙarshe za mu fito za mu yi bayani, mutane za su ji kuma za su gani ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma zan ba ku formular duk abin da yake da koda ɗigon giya ne, akwai yadda za a yi ka gano yana kunshe da ɗigon giya. Ko da ɗigon giya, in ma ban ɗauko shi na ce gashi wannan yana kunshe da giya ba, to in dai na da giya, akwai hanyar da za ka bi wadda kowa zai iya yin ta kai tsaye ya gane cewa wannan yana kunshe da ɗigon giya. In kana bisa fahimtar cewa in abu ya ƙunshi ɗigon giya ba a sha, kaga ka sani. In ma za ka sha ɗin, kaga cewa ba za ka iya daina sha ba, ko kuma kana bisa fatawar ana iya sha in dai giyar ba ta bugarwa, ba ta da yawa ciki, percentage nata bai taka karya karya ba, wannan dai duka ta rage gare ka. Amma dai ka san da presence na giya ciki wannan abin da za ka sha. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izastahallat ummati khamsan Fa alaihimud dimar. Idan al'ummata suka halatta abubuwa biyar, ya ce to rusiyarsu ta zo. Idan al'ummata suka halatta abubuwa guda biyar, to rushewar al'ummata ya zo. Waɗanne abubuwa ne? Annabi ya ce na farko, iza zuharar tala'un, idan la'anceceniya ya bayyanu, ta bayyanu, ya kasance kullum mutane la'anan juna ake ta yi, ba mai faɗin alkhairi game da ɗan uwan shi. Abin ya taso tun daga 'yan tasha suna la'anceceniya, ya komo har cikin gida, matan aure suna la'anceceniya, mata da miji suna la'anceceniya da juna, yaransu su ɗauka ko abu ya komo har masallaci. Kaga duk wanda ya miƙe cikin masallaci ƙoƙarin la'anar ɗan uwan shi yake yi, maimakon ya yi ƙoƙarin gayyato shi zuwa ga musulunci bil hikima wal mau'izatil hasana. To sai kaga ba haka ake ba, sai kaga ƙoƙarin la'ana ake ta yi. Abu ƙalilan Allah an ci mutum, abu ƙalilan Allah an ci mutum. Wanda yana cikin ɗabi'un annabi waɗanda suke cikin Attaura da Injila cewa bai zamo mai la'antar mutane ba. In dai kai za ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ka zamo cikin masu la'antar mutane. Na biyu, annabi ya ce wa sharabul khumura, suka sha giyoyi. Sai bai ce khamra ba ko? Sai ce khumura, saboda zamani ne wanda giya za ta fi 100, za ta kai ɗaruruwa nau'i daban-daban. Abubuwa na sha na giya za su yawaitu. Akwai abubuwan da suke da highest concentration of alcohol. Highest concentration of alcohol. Menene alcohol? Shine ethanol. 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 C2H5OH. C2H5OH ita ce ethanol. Tana ƙarƙashin family na alkanol ko? Tun daga methanol, ethanol, propanol, butanol, pentanol, hexanol, heptanol, octanol, nonanol and decanol. Da sauran isomers duk da suke da su ko? An fahimta? So waɗannan ethanol ɗin ita ce aka zaɓi, ita ce giya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta a zamanin shi, da duk wata giya wadda ta aka ƙirƙiro ta ɗauki siffa ta wannan giyar. Alhamru ma khamar al'aql. Giya ita ce duk abin da ya toshe hankali ko? Duk abin da ya toshe hankali. Kuma wannan abin idan ya kasance in ka kwankwaɗe shi yana toshe ma hankali, to ka lashe shi ma haramun ne, shi ma ka sha giya. Ina fatar an fahimta. Annabi ya ce wa sharabul khumura, suka sha giyoyi, wanda shan giya ba ƙaramin bala'i ba ne. Shan giya ba ƙaramin bala'i ba ne. Malaman musulunci sun tabbatar, kamar yadda yake cikin littafin Azzawajir, cewa duk wanda yake shan giya in ya mutu, in kuka turbuɗe shi, da za a je a tono shi, da za a ga an juya fuskar shi daga alƙibla. Duk wanda ke shan giya in aka tone shi, za a ga an juyar da fuskar shi daga alƙibla. Allah bai da buƙata ga mashayi giya, saboda giya ita ce ummul khaba'is. Duk wani mummuna aiki da ake yi, giya ita ce uwa ga wannan mummuna aikin. Kuma giyan nan da komi ake yin ta, ko menene ake yin ta. Wani ya zo ya taso daga ƙauye ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ke ba da labari. Ya zo daga ƙauyen Jaishan. Ƙauyen Jaishan kuma yana cikin ƙasar Yemen. Don haka ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fasa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an sharabin yashrabunahu, game da wani abin sha da suke sha bi ardihim, a ƙasarsu, min zura, wanda suke da dawa ko masara ko dawa su ɗauka su yi.
Yuqalu lahu mizru, ana kiran shi burkutu. Mun san burkutu wannan? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa muskirun huwa, shin yana sa maye shi wannan abin? Dan shi ba burkutu, mizrun ba burkutu ya ce ba, kamar kunun zaki haka. Suna ne yasa aka samu mai daɗi aka yi, ba wai an yi suna ne wanda ke nuna wani mummunan abu ba, amma burkutu ne. Sai manzo Allah ya ce yana sa maye. Faƙala na'am, ya ce ya Rasulullah, yana sa maye. Manzo Allah ya ce to kullu muskirin haramun, dukkanin abin da ke sa maye wannan abin haramun ne. Kuma alƙawali ne ga Allah, annabi ya faɗa mishi cewa duk wanda ya sha giya ta duniya, wa inna alallahi ahadan, akwai alƙawali mai tsauri wanda Allah ya ɗauka liman sharibal muskira, ga wanda duk ya sha abin da ke samaye, an yusqiyahu qinatul khibal, ya shayar da shi ruwan ƙurjin 'yan wuta. Allah ya yi alƙawali duk wanda ke shan giya a yinin kiyama sai ya shayar da shi ruwan ƙuraza. Mun san ƙurji? Gyambuna. An gane? Ƙuraza ne masu wari na 'yan wuta, wanda wani hadisi, wanda hadisin ba mamaki ya taka martabar Hassan, ya ce da za a ɗibi guga ɗaya ta wannan ruwan na ƙurazai 'yan wuta a kawo saman farko. Ɗibi tafiyan saman farko, Bature bai taɓa tunanin ya yi rocket wanda za ta iya zuwa saman farko ba, bai taɓa ba don bayyewa. Tafiya ce ta trillions of kilometers. Na faɗa muku haske wannan da ke tafiya kai tsaye da bangon duniya zuwa bangon duniya cikin sakan ɗaya, ko kuma cikin ma ka raba sakan 10 ya kai da bangon duniya zuwa bangon duniya. Tun zamanin Annabi Adam in ka aike shi har yanzu ko da alamar kama hanya ma bai bata zuwa saman farko. Wannan saman farko ɗin a ɗauko wannan abin a aza, to da duniya ta ruɓe da abin da ke cikinta. To Allah ya yi alƙawalin zai shayar da shi daga inatul qibal. Qalu ya Rasulullah, wa ma tinatul qibal? Suka ce ya manzo Allah, me ake kira haka kuma? Qala, ya ce irqu ahlin nari, ya ce zufa ne na yan wuta, au isaratu ahlin nari, ko kuma ruwan ƙuraza ne da aka tattatse na yan wuta. Kuma wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, yana a Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Don haka giya bala'i ce ko? Kuma duk wanda ya mutu yana shan giyar duniya bai shan ta lahira. Duk wanda ya mutu bai tuba ba to bai shan giyar lahira. In mun zo karatu za mu wasa'a, za ka ji irin bala'in da ke cikin giya. Kun ga na farko ya ce idan la'anceceniya ta bayyana cikin mutane ko? Na biyu ya ce idan aka sha giyoyi. Na uku yake wallabisul harira, mutane suka sa alhariri nau'i daban-daban. Na tabbata ko cikin masallacin nan idan aka rufe akwai masu alhariri. Alhariri yadi ne, kyalle ne, nau'in sutura ne, shi ake kira alhariri. Na tabbata ko cikin masallacin nan akwai su. Domin ko nikan fita ga hanya, nikan gan shiga cikin mutane, an halatta ana tasawa, ana kawa, ana alfahari, kuma ana bugun gaba. Na huɗu ce wa takhazul qayyan, sa'an nan suka riƙi mata mawaƙa. Mata mawaƙa masu zaƙin murya suna ta waƙe-waƙe ana ta saurari. Yake to in fa al'umma ta riƙe ire-iren waɗannan abubuwan fa, to rushewar wannan al'ummar tawa ya zo, lokacin ya zo wanda za su rushe, su koma ba mai tsoronsu, su koma ba kowa ba, mutanen da duniya take gudu. Umar ya ce inna kunna qauman azilla fa a'azana Allahu bil Islam. Ya ce da can muna cikin kafirci, mun zamo wulaƙantacci, amma kuma gashi yanzu Allah ya ƙarfafa mu da musulunci ko? Bible ya ce the stone which the builders rejected has become a cornerstone. Musulmi ya zama cornerstone, ya zama dutse mai amfani, ya zama zinari, ya zama diamond.
Yace iza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalla ko, ya ce idan ko muka saki musulunci muka ce za mu biɗi izza ga wani abu wanda ba musulunci ba, za mu wulaƙanta. To Annabi ya ce al'umma za ta wulaƙanta in ta riƙi waɗannan, musamman mawaƙa mata suna ta waƙe-waƙe masu daɗi. Waktafar rijalu bin rijali wan nisa'u bin nisa'i, aka wayi gari maza sun wadatu da 'yan uwansu maza, mata sun wadatu da 'yan uwansu mata. Harkar gay ta game ko ina duniya, musulmi sun karɓa, sun runguma, namiji da ɗan uwanshi namiji, mace da 'yar uwarta mace. In al'umma ta zamo haka, to rosawar wannan al'ummar ya zo, sa'an nan ma tashin kiyama ya gabato. Alamomi ne na tashin kiyama. Kuma wannan zai kasance ne insha Allah lokacin da duk da ɗakin Ka'aba an rusa, lokacin da suka samu sa'a suka rusa ɗakin Ka'aba, wanda kuma in sun rusa ɗakin Ka'aba ba za a sake gina shi ba har duniya ta tashi. Lokacin da la yuqala fil ardi Allah Allah, sai ka shiga tsakiyar birnin Kano ka ce Allah, sai mutane su riƙa kallon ka ba su san me ake nufi ba. Ka dawo tsakiyar birnin Sokoto ka ce Allah, mutane su kama kallon ka. Kuma wannan baƙuwar kalma fa, me kake nufi da ita? Lokacin da duniya ta sunkuya zuwa ga tafiya, ya Allah kada ka gwada mana wannan lokacin. Don haka yanzu ba zan iya ce maka abu kaza akwai ko babu ba, amma wallahi na sani waɗannan duka na karanta su, na san abin da ke cikinsu, na san ingredients nasu na gaskiya, in suna da giya, in babu giya. Amma dai ba lokacin faɗi ba ne yanzu, mu jira lokacin da za a rufe wannan tafsir. Ina fatar zan yi bayani ƙwaƙwara, in ma in fito da abubuwan in gwade su, in ma in baka formula da kaji use the formula, da ka yi amfani da ita kai tsaye za ka ga sakamakonka insha Allahu ta'ala. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tausai ci gaba da karatunmu. Sai ci gaba da karatunmu. Muna karatu game da addu'o'i da kuma karɓar addu'o'i ko? Musamman wanda bai samu zuwa Makka ba, kuma sannan bai samu zuwa Madina ba, sa'an nan Baitul Maqdis kuma ta yi mishi nisa. Mun san Baitul Maqdis ma a wannan zamanin akwai wahala, yana da wahala ka iya kai kanka Baitul Maqdis yanzu, musamman yadda ake ma musulmi suna na 'yan ta'adda. Yana da wahala ka iya samun biza ka isa can, ga yaƙe-yaƙe kuma ko ana cikin tsakiyar yaƙi, yana da wahala. To amma dai ga Makka nan, ga Madina nan. In baka samu zuwa Makka ba, je Madina. In ka samu dama, je Makka, je Madina. Gurare ne waɗanda suke masu matuƙar albarka, waɗanda na yi bayanin su a tafsirin mana Suratul Isra. Sannan ma wannan Ramadana ɗin na ɗan ɗebo bayanin. An fahimci wannan? Nan gaba kuma zan ci gaba da wasu bayanai waɗanda bai yi ba game da Makka ɗin da kuma Madina, saboda bayanai ne masu ɗimbin yawa. Idan aka ce a zauna zama yin su, sai a shekara ana yin su. Garuruwa ne masu matuƙar albarka, garuruwa ne masu matuƙar albarka, garin Makka da kuma garin Madina. Kuma dukkaninsu kowannensu harami ne ko? Ya haramta a yi yaƙi ciki, ya haramta a yi tsintuwa ciki, ya haramta a yi dukkanin wasu abubuwa. A garin Makka in ka je ka yi laifi irin wanda kake yi a Sakkwato ko a Kano ko a Kaduna ko a Jigawa ko a wani gari, to za a lullunka ma zunubi 10. Shi yasa wasu malamai suka ce ba su iya zama cikin garin Makka, suka gudu, suka ce to gudun suke suna laifi ana rubuta musu zunubai da yawa ko? Don haka idan ka je ka fuskanci ibadar da ke gabanka, ka fuskanci ibadar da ke gabanka, ka fuskanci addu'o'i. Addu'o'in nan suna da yanda ake yin su, wanda shine da yawa muka rasa Dan shi ne sai mu ɗaga hannu mu yi ta ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, amma mu ga bukatocin mu ba su biya. Ibn al-Qayyim a cikin littafin da ke addu'a ma Allah ya karɓa, mutum ne wanda ya ƙallafa zuciya ta ga baki ɗaya mai ta zuwa ga Allah a lokacin da yake addu'ar. Ya bar tunanin duniya, ya bar tunanin komai, ya mai da zuciya ta zuwa ga Allah. Na ba mu misalin wani masallaci, kamar yadda Safi'ur Rahman al-Mubarak Furi ya zo da shi a littafin sharhin Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi. Sallah yake yi, yana cikin sallah ya kai ga wata aya, ya riƙa maimaita wannan ayar, ya riƙa maimaita wannan ayar, saboda tashi hankalin da ke cikin wannan ayar bai gushe ba yana maimaita ta, fakharra mayitan, sai gashi ya faɗi ya mutu. Fazuqu falam nazidakum.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ƙara mana ɗaya Alaramma.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
A wutar Alaramma, li'anna Allaha witirun yuhibbul witra.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Wannan ita ce aya mafi azaba a cikin Alƙur'ani. Ya kai gare ta ya riƙa karanta sai ya faɗi kawai ya mutu. Wani ma ya zo yana karatun ƙur'anin sai ya ji an kira shi min nahiyatil baiti, cikin dare yana sallah, an ce mishi akwai jama'a ta aljanu guda huɗu. Jama'a fa ba aljani ƙwara huɗu ba, jama'ar aljanu huɗu waɗanda sun kamo hanya suka ji kana karatu wannan ayar suka sun koyar da kansu, ba wanda ya koma shedawa, kowannensu ya ɗauke shedar shi saboda fitinar da ke cikin wannan ayar. Ba su gushe tsaye wannan gurin ba, faharu suka faɗi ga baki ɗaya suna matacci. To ana son zuciya ga baki ɗaya ta jayu. Don haka addu'a ma sai an baka training, ya ya kamata ka tsaya ka dage ka yi addu'a. Kai da baka je baɗin, na ba mu wasu daga cikin hanyoyi kamar sallolin dare ko? Ya zan ka tashi cikin dare, akwai wata sa'a cikin dare da Ubangiji ke tashila, ina mai buƙata in karɓa mishi, ina mai kira in karɓa mishi, ina mai roƙo in bashi abin da yake roƙo. To idan ka yawaita yi, ka yawaita yi, yau ka yi, gobe ka yi, ka ƙi daina yi, wallahi za ka dace da wannan. Sai dai na Umar ya ce ai duk ƙofar da ake ƙwanƙwasa aka nace da ƙwanƙwasa sai an buɗe ta ko? Don haka dukkan nace cikin dare da yi, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, dacewa za ka yi da wannan sa'ar. Manzon Allah ya ce cikin dare akwai wata sa'a ta ijaba wadda da ka roƙa da Allah ya karɓa maka. Ya ce kuma tana kowane dare akwai ta, kowane dare na Allah, Allah yana da wannan sa'ar wadda zai buɗawa duk abin da ka roƙa ya karɓa maka. Sa'an kai da baka samu zuwa ba ko baka da abin da za ka zo ko, ga hanya ta gaba wadda za ka bi, yawaita salloli na nafila yana kusantar da kai zuwa ga Allah, har ya maishe ka ka zamo cikin mujabu da'awa, waɗannan da ake karɓa ma addu'a da sun roƙa da Allah ya karɓa, saboda yawaita nafilfili. Sannan duk lokacin da wata matsala ta same ka, ruga ka je ka yi nafila, ka roƙi Allah. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Huzaifa bin al-Yaman, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ba mu labari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iza hazabahu amrun. Annabi ya kasance idan al'amari ya rikice mishi, al'amari ya yi mishi nauyi, abubuwa suka dagule mishi, salla, miƙewa kawai za a ga yayi ya miƙe na ta sallah. Wanda duk ya ɗauki wannan ɗabi'ar, ya ɗauki wannan salon, wallahi bai taɓewa, kuma wallahi abubuwan da duk yake so Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi waɗannan abubuwan. Duk wanda ya zamanto ya mai da sallah ta zamo al'ada gare shi, Ma da ba lokacin da aka haramta sallah ba, akwai lokutan da aka hana sallah ko? Kamar lokacin da rana take hudowa, sadda in ka ɗaga kai ka dube ta za ka gabata haskenta bai kashe maka ido. An gane? Akwai hadisai da suka zo, idan ka tattara su guri ɗaya za ka samu fassarar su ita ce sanda ta huɗu ba ta fara zafi ba, kuma idan ka ɗaga kai ka dube ta ba ta fara ta kashe idanu ba. To wannan lokacin ba a sallah, haramun ne a yi wata sallah ta nafila, sai fa nafilfili waɗanda aka keɓe, kamar irin su tahiyyatul masjid ko? Kaga su waɗannan nawazil ne, nafilfili waɗanda ake kira nawazil. Haka ma lokacin da take tsakiya, inuwarka tana ƙarƙashin ƙafafuwanka, rana tana tsakiya, fi kabidi sama'i, tana cikin antar sama, kamar yadda yake cikin Muwatta Malik, fi wasat sama'i, kamar yadda yake cikin sauran littattafai, rana tana tsakiya, inuwa tana ƙarƙashin mutum, shi ma an hana a yi ma a yi sallar nafila a wannan lokacin, sai fa mai sallar nawazil wanda ya zo tahiyatul masjidi, ko kuma wanda ya tahiyin sallar tawafi. An fahimta? Ya je maqamu Ibrahim, zai yi waɗannan rakawoyin biyu na ainihin maqamu Ibrahim waɗanda mun yi bayani a kan sunan. Haka ma bayan la'asar, sai dai bayan la'asar ɗin an yi saɓani, amma magana mafi kyau bayan la'asar kana iya kai sallah. Bayan la'asar inda ake nufi can ƙarshe ne, zuwa lokacin da rana in ka kalle ta ba ta iya kashe maka ido. Hina ta tadayyafu shamsu lil gurubi, lokacin da rana take karkata zuwa faɗuwa, za ka ga ta yi wani ƙololo, ta yi wani cycle, ta yi wata ƙwallo jako wadda ba ta kashe ido. To wannan lokacin ba a sallar nafila, sai kuma ta faɗi. Tana faɗuwa akwai nafilar da ake yi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Hadisi Abdullahi bin Mughaffal ko, wanda yana a cikin Sahihul Bukhari. Ina fatar an fahimci wannan. So sai ka cire waɗannan lokutan. Duk lokacin da ka ji al'amari ya ɗan cizgo maka, ya baka tsoro, lamari ya ɗan tayar maka da hankali, miƙe kai na filfili. Ya ya faru ga Annabi Ibrahim lokacin da ya shigo cikin Afirka, cikin tafiye-tafiyen da ya yi, ya shigo ƙasar Egypt, ya iske jabbarun minal jababira, wani kangararre daga cikin kangararrun sarakuna, wanda in ka zo da mace mai kyau zai kwaci. Ya ga Annabi Ibrahim da Sara. Sara kuma ita ce mace ta biyu ga kyau a duniya, tarihin duniya gaba ɗaya. Ta farko ita ce Hawwa'u, matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sa'an nan ta biyu ita ce Sara. Ya ƙwace Sara. Annabi Ibrahim me yayi? Miƙewa yayi ta sallah. Ita ma Sara da aka kai ta gidan wannan basarake me ta yi? Miƙewa ta yi ta sallah. Don haka duk inda ka tsinci kanka cikin wani tashi hankali, miƙe ka yi sallah. Na taɓa ba mu ƙisar wani ɓarawo da wani bawa Allah ko? Wanda ɓarawon ya cin mishi cikin daji, ya ce duk abin da ke gare ka tattaro shi kawo. Ya ce duk abin da ke gare ka kawo a je shi nan. Ya ce ko bayan ka aje shi kashe ka zan yi. Ya ce haba ka dai ɗauki kayan ka rabu. Ya ce kashe ka zan yi. Da ya ba shi dama ce to yi abin da kake so kai na ƙarshe. Sai miƙe sallah raka'a huɗu. Ai bai gama sallah raka'a huɗu ba sai ga mutumin nan ɓarawon nan ya faɗi yana matacce. Hubaybu bin al-Adil Ansari da mutanen Makka suka ce za su kashe shi, ya aikata abu na ƙarshe da zai aikata. Me ya aikata? Miƙewa yayi, yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, raka'a taini wajizatayn, raka'o'i biyu waɗanda suke masu gajarci. Sa'an nan ya tashi. Da ya tashi ya dube su ya musu addu'a, ya ce Allahumma hasihim adada waqtulhum badada wala tugadir minhum ahada. Ya musu wannan mugunyar addu'a, wadda kuma addu'ar sai da ta kama su. So haka al'amari yake, ya zamanto Kai da baka da halin zuwa irin waɗannan guraren, to yi ta salloli. Shi ma wanda ya kai waɗannan guraren, kada ya biɗi wuri ya kwanta ya ta bacci, a'a, ya miƙe ya ta salloli. Salloli babu shakka solution ne ga kowace irin matsala. Sa'an nan in ya gama sallah kuma sai ya yi mi? Sai ta addu'a ko? Sallar nafila bayan an kammala ta ana iya addu'a. Ba ta cikin irin abin da ake magana a kai na askaru duburu salati da kuma addu'o'i na duburu salat. Askaru duburu salat in an sallami ake yin su, su kuma addu'o'i na duburu salat ana yin su ne bayan an gama tahiyya, gabanin a sallami na ake yin su. So nan sallah ce ta nafila, ba sallah ce ta wajibi ba. Ka samu sai kai ta, bayan ka kammala sallah sai kai ta addu'a ka. Duk lokacin da kai wani aiki ma na alkhairi, ka je kai ta yi. Fa iza faragta.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Lalle bayan ka kammala aiki alkhairi, zauna. Wa ila rabbika faragab, ga zuwa ga Ubangijinka yi ta neman bukatocinka, yi ta tura bukatocinka, ka roƙi Allah, ya Allah kaza ni ka so. Kada ka ji kunya, ma dama ba haram ne kake roƙo ba. Yi ta roƙon Allah, yi ta roƙon Allah. Ita ce hanyar annabawa. Ba mu da lokaci da zan ɗauko tun daga Annabi Adam sai na tuƙe ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ji shin kowannensu da buƙata ta same shi yayi. Wallahi ga baki ɗayansu duk wanda buƙata ta sama ɗaga hannu ya roƙi Allah ko? Ɗaga hannu suke suna roƙon Allah. Sannan idan za ka roƙi Allah, na ce akwai mabuɗi wanda sai ka yi amfani da wannan mabuɗin sa'an addu'a kake ke isa. Ban faɗi mabuɗin ba wancan lokacin, ko na faɗi namanta. To mabuɗin ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake ƙalilan, ka san shi, na san shi, sun san shi, amma saboda rashin zuwa makaranta da kuma rashin shirin zuwa makaranta, ba ma ba mu zuwa babban ko ɗauki shirin mu je makarantar ba, dan shi ne yasa ba mu sani ba. Muna da hadisi, duk da yake ruwayar Tirmizi ruwaya ce da'ifiya, hadisi na 486. Rauninta ya tabbatu a littafin Irwa'ul Ghalil fi takhariji a hadisi Manaris Sabil, hadisi na 432. To amma dai hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Idan aka tattaro turuq na hadisin, hadisin ya taka martabar hadisi hasanun li ghairihi, ya hadisi ne hasan, kuma wala hasanu kas sahihi fil ihtijaj. Wajen kafa hujja da hasan da sahihi duka ɗaya ne. Idan ka ƙaryata hasan, ka ƙaryata sahihi. Idan ka ƙaryata hadisi sahihi, ka ƙaryata annabi. Idan ka ƙaryata annabi, ka ƙaryata Allah. Idan ka ƙaryata Allah kuma, tattali mazauninka a cikin wuta. To ya zo marfu'i, ya zo mawqufi. Mawqufi daga Umar al-Faruq, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Sa'annan ya zo marfu'i daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Marfu'i ya zo da lafazin kullu du'a'in mahajubun, dukkanin addu'a tana da shamaki tsakaninta da Allah. Shi ko mawqufi ya zo inna du'a'a mawqufun baina sama'i wal ardi, dukkanin addu'a ana aje ta ne tsakanin sama da ƙasa, ba za a kai ta wurin Allah ba. Fala yaz'adu minhu shay'un, babu abin da ke iya tattaka lawa ya je zuwa ga Ubangiji, hatta tusalli ala nabiyyika, har sai kai ma annabinka salati sallallahu alaihi wa sallam. Hatta yusalli ala nabi, shi kuma wancan har sai mutum ya yi ma annabi salati. Wannan salatin na annabi shi an mabuɗe addu'a. Duk wanda zai roƙi Allah bai yi ma annabi salati ba, to wannan addu'a ba karɓaɓɓiya ba ce. Ya zo daga Fudail bin Ubaid radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza salla ahadukum falyabda bi tahmidillah.
Idan ɗayan ku zai yi addu'a, sai kira addu'a da as-salat, kamar yadda bature prayer sallah, prayer addu'a ko? Wata ruwayan wadda ta zo daga Imamu Tabarani ta ce iza arada ahadukum an yas'ala, sai ta fassara abin da ake nufi da as-salat. Iza arada ahadukum an yas'ala, idan ɗayan ku yayi nufin yayi roƙo, yayi addu'a, to falyabda bi tahmidillah, to ya fara da yi ma Allah godiya, ya ce alhamdulillah, wasana alaihi, da yabo gare shi, summa liyusalli ala nabi, sannan sai ya yi ma annabi salati, sannan sai ya yi ma wa salati annabi, summa liyada bima sha'a, sannan sai ya roƙi duk abin da yake so. Daga bakin na an jaye wannan hijabin, an buɗe gambu, an buɗe ƙyaure, an buɗe ƙofa tsakanin addu'a shi zuwa ga Allah. So ka kiyaye wannan, yana daga cikin abubuwan da za ka yi lokacin kirdadon Lailatul Qadri. Ka fara da yin alhamdulillah, kana iya karanta ma Fatiha gaba ɗaya ko? Sannan kai salati ga annabi, sannan sai ka fara addu'arka. In ka yi haka, to addu'ar an buɗe mata ƙofa. Abu na gaba shine ka ɗaga hannunka sama lokacin da za ka addu'a. In ka aje hannunka ƙasa haka na kamar soja ya haɗu da ubangida ne ya aje hannu ƙasa kuma haka bai sare haka ba ko? To sare ma Allah da za ka yi, ɗaga hannunka da za ka yi, ka miƙa fuskarka, ka miƙa lamarinka, ka miƙa zuciyarka, ka miƙa komai naka zuwa ga Allah. Shi kuma Allah ya yi maka alƙawali, ya karɓi zuciyarka, ya karɓi komai naka, shirye yake da ya karɓa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗaga hannunka, Allah kunya yake ji kamar yadda hannun nan naka bai biya maka buƙatarka ba. Don haka kaga ɗaga hannu lokacin addu'a yana daga cikin abin da ake so ko? Sa'annan ka gabatar da wani aiki na alkhairi gabanin addu'ar, kamar sadaka, ka ɗibi dukiya ka ciyar. Kana da buƙata zuwa ga Allah, ɗibi dukiya ciyar, kuma ka ciyar da ita inda ya kamata. Akwai lokutan da muke fita, waɗanda muke fita da su sun sani, akwai wasu suna nan sun sani, kuma Allah ya shaida. Na faɗa musu akwai wata buƙata ga Allah, zan ɗauki abinci, zan kuma ɗauki kuɗi. Kada kuma ka ce za ka ɗauki ɗan wani ɗan abu ɗan ƙalilan, alhalin kana da shi mai yawa. Wanda yake da ƙalilan idan ya ɗauka ya bayar, Allah zai karɓe shi kamar yadda yake ɗaukar na mai yawan. Za mu ɗauka mu bi hanya. Akwai waɗanda nike gani, akwai addu'a da sai na karanta sa'an nan sai in ɗauka, baba tsaya. Yana tsayawa sai ga an dungunu mishi shinkafa, yana rungume shinkafa kuma sai ga an dungunu mishi kuɗi, kuma ko kuɗin sai na je na canjin sababbi don kada in ba da tsofaffi. In bi titi haka sai na zagayo, na kashe miliyoyi na kuɗi, in ɗaga hannu in roƙi Allah, kuma duk abin da na roƙa wallahi babu wanda ban gani ba. Duk abin da na roƙa babu wanda ban gani ba, kuma akwai shaida, Allah shaida ne, kuma akwai shaida cikin mutane. Akwai wanda ke tuka mota, akwai wanda muke tafi tare da shi, kuma akwai waɗanda ma kila suna nan sun taba ganin mu, akwai waɗanda mun taba wucewa muka ba su. To haka ake yi. Na bayyana wannan ne ba don in yi riya ba, a'a, saboda in ka bayyana sadakanka fa ni'imma, in kuma ka ɓoye ta duka fa ni'imma, Allah yana so. Na yi ne don in karantar.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
To ka gani, in ka bayyana in ka ɓoye duka Allah yana so. To amma na yi haka ne a kan babi na misali, ka faranta ma wasu rai, ka sa surur cikin zuciyarsu. Lokacin da nake haka, wasu na can Makka suna addu'a su ko ni ko ina nan ina wannan. Wallahi duk abin da na roƙa gashi nan kullum ganin shi nake yi, kullum gani nake yi, kullum gani nake yi.
Kuma idan ka riƙi wannan icce busasshe, wannan idan ka ce ya zama ɗanye, wallahi zai iya zama ɗanye. Ɗanye in ka ce ya bushe, zai iya bushewa. Turawa ne suka lalata mu, suka rage muna kaifin imani game da abin da ake kira Allah, har muka waye gari ba mu girmama Allah irin girman da ya kamata mu bashi ba. Wa ma qadarullah ko?
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
So kaga ba mu girmama Allah ba, mu bashi matsayin shi ba, sannan ba mu san girman Annabi Muhammad ba, har Annabi Muhammad ya buɗe baki ya ce in ka karanta addu'a kaza Allah ya biya ma buƙata, ka tsaya kana shakku, kana kokwanto, baka san wane ne Annabi Muhammad ba. Su Turawan da kake bi sun san wane ne Annabi Muhammad, sun san menene girman karantarwar shi, sun san babu ƙarya a cikin karantarwar shi. Akwai wani bature da ya ɗauki wata aya cikin Ƙur'ani, yana mamaki ya za a yi ɗan adam lokacin Annabi Muhammad kuma a daidai irin mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya faɗin wannan. Ya ce bai yiwa. Rabbul mashriqaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangijin mahuda biyu ta rana kuma Ubangijin mafaɗa biyu ta rana. Mahuda biyu ta rana, rana mahuda biyu gare ta, mafaɗa biyu ta rana, rana mafaɗa biyu gare ta. To mu gabas muka san tana huduwa tana faɗuwa yamma. To wanda yake Ingila, waɗanda suke northern part na duniya, da waɗanda suke South Africa ko kuma suke Brazil ko kuma suke Argentina, southern part na duniya da north da south, su idan ka je su sun san wannan ilimin, wanda Annabi bai taɓa zuwa Ingila ba, Annabi bai taɓa zuwa Argentina ba, Annabi bai taɓa zuwa South Africa ba, Annabi bai taɓa zuwa. Hasali ma inda Annabi yake zaune yana kusa ga equator, wanda kamar Najeriya ne, muna kusa ga equator. Mafi yawanci ba ma iya fahimtar wannan sai waɗancan. Rana idan ta tashi huduwa lokacin Disamba, tana huduwa ne gabas maso arewa. In ka diba gabas haka ba za ka ganta ba, sai ka karkata kai ka diba tsakanin gabas da arewa nan take fitowa. Ka ga mahuda ta farko kenan. Amma idan ta tashi hudowa lokacin summer, 21st June, kuma da ka duba za ka ganta kudu take huduwa, gabas maso kudu. In ka duba gabas ba za ka ganta ba, sai ka karkata kai kudu, tana da mahuda kudu, tana da mahuda arewa. Rabbul mashriqaini, haka ma mafaɗar take, wa rabbul maghribaini. Waɗanda suke zaune a waɗannan ƙasashe yanzu haka haka suke ganin ranar. Kaga mahuda biyu, mafaɗa biyu. Ya aka yi Annabi ya san wannan, wanda yake kusa ga layin equator, wanda rana mahuda guda gare ta gabas, kullum gabas take huduwa ta faɗi yamma? Ya aka yi ya san wannan kimiyyar cewa idan ka je far north na duniya da far north da far south na duniya kana samun mashriqaini wal magharibaini? Ko bai taba zuwa ba. Ya ce wannan ya nuna cewa wannan Muhammad fa ƙur'anin da ya zo da shi gaskiya ne, littafin Allah ne. Sannan wani guri kuma ya ce rabbul mashariki.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Rabbul mashariki da rabbul magharibi, Ubangijin mahuda rana zai yawa, ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba 10 ba. Kuma Ubangijin mafaɗa rana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, biyar ba. Sai ga calculation nasu, suka ce saboda angle of tilt of the earth, 23.5 degree angle of tilt, wanda wannan angle of tilt lokacin Annabi ba a san shi ba. Because of the angle of tilt, kullum rana inda taka huduwa ba nan na ta hudo jiya ba, kullum canza take sannu sannu, inda ta hudo bambanta yake yi, bambanta yake yi. Don haka ga wata wuri 30 ta hudo ma. Don haka almasharik, mahudayye masu yawa, wal magharib, da mafaɗayye masu yawa. Tana da wajen huduwa 360, tana da wajen faɗuwa 360. Rabbul mashariki wal magharibi. Sai gashi wani daga cikinsu ya ce, dibi Muhammad ya karantar da wal baharil masjur.
والبحر المسجور.
Allah yana rantsuwa da albahari, gulbi, almasjur, wanda ake ƙonawa. Ta ce lokacin Annabi ko ba a san wani gulbi da ake ƙonawa ba. Sai gashi yanzu an san gulbin da ake ƙonawa, ba wanda bai san fetur ba. Shine albahar, gulbi, almasjur, wanda ake ƙonawa. Gashi dare da rana cikin ƙona shi ake yi ko? Ya ce wa saƙafil.
والسقف المرفوع.
Sa'an nan da rufi wanda yake maɗaukaki, almarfu, wanda aka ɗaukaka. Wani wuri kuma ya kira shi mahafuz, wanda yake
جعلنا السماء سقفا محفوظا.
Allah ya ce muka sanya sama ta kasance rufi wanda yake abin kiyayewa, wanda yake tsare mu. Bala'i ya fi bala'i miliyan 1 wanda ke zuwa daga cikin sararin samaniya, wannan saman ita take tsare mu. Albarka ta fi albarka dubu da ke son ta daga ta bar duniya ta tafiya ba ta dawowa har abada, amma kuma wannan samar ita ke dawowa da wannan albarkan. Ruwan sama ma da kake kallo, wannan saman idan ruwa suka tashi daga ƙasa suka je sama, ita ke mayar da su. Annabi yake duk shekara yawan ruwa ɗaya ake yi, ba wata shekara wadda tafi wata shekara yawan ruwa. Sai gashi kuma sun gano cewa wannan magana gaskiya ce, haƙuleki ne. Hadisi yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi shi ya ruwaito hadisin. Don haka mu duba mu gani, annabinka kada ka rena shi, abinda duk ya faɗi ka yadda haƙuleki ne, gaskiya ne. That's why duniya take ta karkatuwa zuwa ga musulunci. Europe is more open to Islam than ever. The fastest growing religion on earth is Islam. Islam will overtake Christianity by 2060. Ga sunan suna ta faɗi. Musulunci kullun ci gaba ke, musulunta ake ta yi, Christianity da sauran addinai suna yi ƙasa. Saboda me? Suka ci enhancement, 21st century enhancement in science and technology. Ci gaban da ake samu na science and technology kullum gaskata ƙur'ani yake yi. Kullum gaskata ƙur'ani yake yi, don shi ne. Ƙur'ani ya tabbatar da akwai halittu sama. Sai gashi suna tura Apollo, kamar yadda na taɓa bayani ko, sun tura can sama, sai gashi sun ga wata mata. Wannan matar babu iccen da ya tsawonta cikin garin Sokoto, a Kano, a Kaduna, babu wanda ya tsawonta. Ga ta kwance cikin sararin samaniya, can cikin wata, kwance cikin wata. Wa ya kai ta cikin wata? Ba a sani ba. Ga jirginta nan, wani irin katon jirgi wanda bai da injin. Wani technology ne ta yi amfani da shi har ta kai wannan gurin? Shekara ta nawa wannan gurin? Ga abubuwan mamaki tare da ita, kuma wannan matar bata mutu ba ko ba raye take ba. Maganar da Ƙur'ani ya faɗi, la ya mutu na fiha wa la ya haya, suka ce ƙarya ne, ya za a yi a ce bai mutu ba ko bai raye? To sai gashi sun gane ta bata mutu ba ko ba ta raye. To kai da ke da irin wannan annabin, waye isa? Don haka duk abin da annabi ya faɗa maka, ka ce sami'na wa ata'ana, mun ji ko mun yi da'a. Don haka daga hannu ka roƙi Allah. Sa'annan ga addu'ar iyaye ga ɗiyansu, ita ma karɓaɓɓa ce. Annabi ya ce kun iyaye Yana cikin Sunan Abi Dawud. Ya ce idan kun tashi roƙo, ko da yaro ya maka laifi, kada ka ce shege ɗan iska, lalataccen yaro, Allah dai shi ɗebe ma kai wanka. A'a, kada ka yi wannan. Akwai sa'atul ijaba kullun cikin yini. Ke uwa da ke dace kina cewa shege, uba da ka dage da wannan sa'a, ka dace da ita, kana ce ma yaro ɗan iska, wallahi sai ka yi hawaye, sai makiyinka ya tausaya maka, domin yaron zai zama hatsabibi. Sannan uwa kullum da uba su ɗaga hannu su ta roƙon ma 'ya'yansu albarka, su ta roƙon ma 'ya'yansu albarka, kuma su ta roƙon ma 'ya'yansu arziki. Muna da misalai, ba mu da lokaci, misalai ne da dama waɗanda ga su inda iyaye suka roƙon ma 'ya'yansu arziki, 'ya'yan suna cikin matsiyacin talauci, amma kuma 'ya'yan suka zama wani babban abu. A nan Sokoto yana da dattijon da yana da haƙuri, zai isko ni ba lafiya, ya haƙuri ya juya ya koma. Ban taɓa jin yayi baƙar magana ba, domin wani idan ya zo ya tarar da kai baka da lafiya sai ya buga ashar ya koma ko? To bai taɓa fushi ba. Ya ce to a shi ka gane shi na yi ma ɗanka. Ya karɓa ya ma yaron. Yaron sana'ar da yake wallahi nan gurin duk wanda ya ga wannan sana'ar sai ya zubar da yawu. Amma bana gashi a cikin garin Sokoto nan, yaron bara ma dai sai da ya kai uban Makka miliyan 8, ya kai wa Makka miliyan 8 8, haka ya kai su Makka, ko su huɗu ne ko biyar ko nawa ne namanta. Sannan ya sai wani gida miliyan 60 da wani abu. Kuma yana nan, in naci ya zo nan gobe zai zo ya ba da shaida. Don haka addu'ar iyaye ga 'ya'ya ita ma tana karɓuwa. To gashi lokaci ya tafi, ba mu ko addu'a ko ɗaya ba bayar ba. Akwai addu'o'i waɗanda zan bayar, akwai waɗanda ko ba zan bayar ba, amma dai akwai waɗanda zan baku ko da ƙwarori ne kaɗan ku riƙa su ma. Ga lokuta waɗanda zan baku su ma ku riƙa, ku je ku roƙa ku gani. Nan za ka yi imani da cewa lalle sama da ƙasa suna da mahalicci, ko mahaliccin ya isa, ko mahalicci wanda ya isa, wanda yake ala kulli shay'in qadir. Sama da ƙasa kullun tasbihi suke ma Allah. Ruwan da kake sha gabanin ka sha su sai sun yi ma Allah tasbihi, sun tabbatar da huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da ya buwaye Allah. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu, kuma gashi ina da baƙi, akwai buƙata ya zama ta mu je mu saukar da su. To bisa ga wannan, insha Allahu ta'ala, yau a nan za mu dakata da karatunmu. Idan akwai buƙatar addu'o'in gobe sai in faɗi gabanin fara tafsirinmu, in ko ba buƙata sai mu fara tafsirinmu kurum. To, lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙure. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah, ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah, ka ƙara muna arziki. Allah, ka ƙara muna buɗi. Allah, ka ƙara muna buɗi. Allah, ka tsare mu daga dukkanin sharri. Yan uwanmu da suke gabascin Sokoto, Katsina da Zamfara, Naija da sauransu, kamar Borno da sauransu, inda yake akwai tashi hankali, da ma waɗanda suke cikin Nijar da sauran ƙasashe na duniya gabaki ɗaya, ya Allah, kai musu mafita. Ya Allah, kai musu mafita. Ya Allah, kai musu mafita. Waɗannan baƙin namu da suka taso suka yi ɗauko tattaki daga Kano har Sokoto, ya Allah, ka sa ma wannan tafiyar tasu albarka, ka sa ma rayuwarsu albarka, ka sa ma rayuwarsu albarka.
Waɗanda suka aiko su, ya Allah ka ƙara musu albarka, ya Allah ka ƙara musu albarka, ya Allah ka ƙara musu ɗaukaka, ya Allah ka tsare su daga dukkanin shari, ya Allah ka tsare su daga dukkanin shari, ya Allah ka biya muna dukkanin buƙatunmu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya ka gafarta musu, mu da muke raye ka sa mu cika da imani, mara lafiyan muka ba su lafiya. Gobe kiyama ga baki ɗayan mu ka tayar da mu muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gida aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.